Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatun Rasula a yage.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Mahmud Labaran Galadanci. To, zan iya cewa an fi sani na wajen rubuce-rubuce. Eh, a wannan ɓangaren aka fi sani na. To, takaitaccen tarihin ba shi da nisa. An haife ni ne a unguwar Galadanci. A nan na taso, a nan na fara karatu na Islamiyya tun daga yarinta har zuwa aka yi saukan Ƙur'ani. A nan aka yi karatu na addini. Sannan ɓangaren karatun boko ma, na yi Sheikh Bashir Arayya Primary, sannan na yi Day Science Senior Secondary School kenan. Daga nan na wuce Bayero University na karanta Computer Science. So bayan na gama na fara masters ɗina a Computer Science again. So saboda dai wasu dalilai haka na bari. So sannan aka fara aiki kuma yanzu ana kan aiki ana neman na shinkafa da wake. To gwagwarmayar mu ta faɗa ne in mun gani. Eh, amma ƙungiyoyi gaskiya tun asali ba ni da wani interest akan joining wani ƙungiya ko wani abu irin wannan, saboda na san challenges ɗin da suke ciki. So maybe ban shirya irin karɓar wannan challenges ba. Na fi gane dai in an yi consulting ɗina na abin da na gani ba daidai ba, zan iya ankararwa to wannan kam. Ko kuma ni in gani akan kaina in ankarar ta ɓangaren da na faɗa, in yi rubutu abin da ya shafi ko gwamnati ko mu'amala ta rayuwa ko abin da ya shafi addini ko wani abu mai irin kama da wannan. So duk irin wannan. Amma dai maganan ƙungiya, gaskiya ni ban san wata ƙungiya da na yi ba. To, a Facebook aka fi sani na saboda 'yan arewa nan muka fi ƙarfi. Eh, amma kuma akwai wanda suka sani su kuma a Twitter, ba su sani ma a Facebook ba. Sai dai kawai wata ran ga mutum ya ce, "Ai ashe da ashe kana Facebook, na ganka a Facebook." So kallon environment ɗinmu, idan za ka isar da saƙo, dole sai ka yi nazari akan mutanen da za ka isarwa da saƙo. Community na zan iya cewa, ko kuma in ce wanda nake mu'amala da su a Facebook, musamman wanda suka fi ƙarfi arewa, ina ganin kamar ba hanya ce ta isar da saƙo wanda zai ba da ma'ana ba in isar da saƙo da wani yaren da ba shi suke fahimta ba. So in muka kalli wannan dandalin guda biyu, platforms ɗin guda biyu, a Facebook yawanci Hausawa sun fi ƙarfi, sannan kuma content ɗina ya fi ƙarfi akan Hausawa. Wannan a wannan ɓangaren kenan. Shi kuma a ɓangaren Twitter an fi sani na akan abin da ya shafi gwamnati, siyasa, abu mai kama da wannan. So kaga wannan idan zaka isar da saƙo, official saƙo irin wannan, zai zama a yaren da kowa zai iya saurara ne. Da wanda yake kudanci da wanda yake arewaci kowa zai fahimta. So wanda suka san ni a Twitter gaba ɗaya su ba sa zaton ma ina rubutu irin dogon rubutu da Hausa. Wanda kuma suka san ni a Facebook, in ba ɗai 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 ba haka, wani lokacin jefi jefi, ba su san cewa ina rubutu irin na Turanci ba wani haka. So kowanne akwai irin saƙon da ake isarwa. Ya danganta da ƙadiyya. Wataran zan iya yin sha. Zan iya tuna akwai lokacin da ana tattauna wata mas'ala da na zauna na duba na ga post ɗin da na yi rubuta a rana, na yi 17 a mas'alar ita kaɗai. In na yi wannan sai in ji akwai wani point ɗin da zai kamata in ƙara, sai in ƙara saki. Sai in ƙara yin wani, sai in ƙara sakin wani. Haka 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 haka. So ya danganta da wani lokacin kuma sai in yinin ma sai dai kawai in ta dubawa ina wanda ya yi ko kai bibiye wani, kai comment, kai liking, irin wannan. To amma in abu ne ya taso wanda ya kamata a ce an isar da wani saƙo muhimmi ko an samu wata gaɓa da kake so a gane wani abu da kake so a fahimta, sai ka shigar da wannan. To shine kuma za a yi ta ruwan wuta, a yi ta ɓari. Ya danganta da ƙadiyya gaskiya, ya danganta da ƙadiyya. Wani lokacin ma sai in ɗauki hutu ma. Akwai lokutan sai in ɗauki hutu sati, wata. In tafiya ta wasu sabgogin kuma, musamman in ina da wasu shagulgulan da yawa. Kamar ko ina da jarabawa ko yanayin aiki ko wani abu irin wannan.
Ana yawan yi min wannan tambayar. To amma abin da nake so yawanci mu fahimta shine, gaskiya zan iya cewa na farko rubutu ra'ayi ne. Sannan kuma ta wani ɓangaren zan iya cewa yakan iya zama baiwa. Ko da ka san abu, da yawa sun sani amma ba su da saƙafar isar da saƙon. Wani isar da saƙonsa a magana ne, wani isar da saƙonsa a rubutu ne. To kowa akwai irin tasa baiwar. To shi yanayi zan iya zama yanzu a minti 10 zan iya rubuta saɗara 10. Shi kawai rubutu abin da yake buƙata, ka tabbatar abin da za ka faɗa kana da sani a kai. Kawai abin da yake buƙata kenan. To in dai ka san me za ka faɗa, to za ka iya tafiya kawai. Kuma sanda kake wani lokacin zan ɗauki ga abin da nake son zan rubuta a kai, niyyata zan yi rubutu paragraph biyu ne, amma sai ka ga na tafi har paragraph bakwai, shida, biyar. Sai ina yi wannan paragraph sai in ji akwai wani, sai in ƙara, sai in ci gaba, sai in ci gaba, sai in ga kawai na tara rubutu da yawa. So wani lokacin ni kaina in na rubuta ma, in na dawo na bibiya, sai in ga yaushe ne wannan abun da yawa. To dai ana samun irin wannan. So kawai in dai ka san me za ka faɗa, kana ɗauka za ka ji ya tafi. So shi ne. Eh to, ina samu, amma shi ma ya danganta. Akwai abin da za ka ga ya ɗauki hankali, to za a sami engagement da yawa. To ba zai yiwu ka bibiyi kowa ɗaya bayan ɗaya sai ka bibiya ka yi mai ka yi responding ba, ba zai yiwu ba gaskiya. To amma da wahala a yin ba a gani ba. Abu ne mai wahala gaskiya. Amma ya bibiya ko kuma a yi mai da in na martani ne a mayar, in na kambam, in na tabbatarwa ne a tabbatar, gaskiya yana wahala. Ba kowane lokaci ba gaskiya. Sai dai lokacin da ba a komai kuma, to wannan sai a samu wannan lokacin. Gaskiya ban taɓa ba. Eh to, gaskiya dai ban ma taɓa dai kawo tunanin haka ba. Ban taɓa kawo tunanin haka ba gaskiya. Ban taɓa ba. To, gaskiya na fi jin daɗin yin rubutu akan abin da ya shafi mu'amala da zamantakewa. Saboda ita ce jigo, addini ma akan ta ya ɗoru. So na fi jin daɗi akan ta gaskiya. Na fi jin daɗi saboda in ka ɗauki ɓangaren addini, da wahala ka yi rubutun da bai saɓa wa wani ba. Amma ita mu'amala aba ce wadda standard ne, kowa ma akan ta yake. So za ka ga da wahala a samu deviation in aka yi rubutu na mu'amala. Amma magana ta addini, duk yadda ka kai ga ba da dalili, wani sai ya deviating, sai ya kawo wani abu ko da shubha ce wanda shi yana ganin ya riƙe ta a matsayin dalili. So wannan shi ne. Gaskiya da daddare. Da daddare. Musamman in na gaji. Na fi jin daɗi. Saboda wani lokacin ka san gajiya, kana buƙatar ƙwaƙwalwanka ya huta. To wannan engagement ɗin sai ka samu wani abu wanda zai ɗebe ma kewa, sai ka zama relaxed. So wannan gaskiya na fi jin daɗi da daddare. Na fi jin daɗinsa da daddare. Gaskiya ban taɓa ba. Saboda kafin na yi sai na tabbatar abin da zan faɗa haka ne. Ba abin da ya shafe ni da ya saɓa wa wani. Ai ba zai taɓa yiwuwa ka yi abin da ma ba zai saɓa wa wani ba. Idan ya zama central focus ɗin mutum ya gamsar da kowa ne, to ba zai yi komai ba. In dai baka so a ƙalubalance ka, to kar ka yi komai, kar ka ce komai, sannan kar ya zama kana da wani ra'ayi. Amma in dai ya zama kana da ɗaya daga cikin nan kuma ka bayyana, to dole ne sai an samu wanda ya saɓa da ra'ayinka. So in ya zama gamsar da wani ne abin da yake gabanka, to na farko ba za ka gamsar da shi ɗin ba, sannan kuma ba ka yi abin da ya kamata na faɗar abin da kake ganin shi ne gaskiyar ba. So wannan shi ne gaskiya, ba zai taɓa yiwuwa ka gamsar da kowa ba. Eh, ka san akwai abin da mutane ba sa fuskanta. Akwai sananniyar ƙarya, akwai ɓoyayyiyar gaskiya. Mutane da yawa sun fi ɗoruwa akan sananniyar ƙarya. To duk ran da ka fito da ɓoyayyiyar gaskiya, sai ta zama baƙuwa.
Ko da a ce bayyanar da wannan ɓoyayyiyar gaskiyar da kai ka ba da dalilin da ya kore wannan sananniyar ƙaryar, to za a kawo ma dalilin da ko da a ce ai mutane sun fi yawa a kai, duk da su kuma suna kasa gane ba a auna gaskiya da yawan mutane ko ƙarantarta, sai a ce ai ba zai yiwu kai kaɗai ka fi kowa sani ba. To wannan sai a riƙe shi a matsayin. To duk irin wannan, so ba zai yiwu ya zama a auna gaskiya da yawa ba. Shi yasa wani lokacin in kana zaƙulo wasu abubuwan, sai a ce na farko ka tada ƙura, ka zama controversial. Ba ni ban yarda da abu controversy ba. Ban yarda da shi. Da yawan wanda ake gani controversial people, they are not controversial. Kawai abin da suke riƙa shi ne suna faɗar gaskiyar da wasu suke kasa faɗa. Wannan shine controversy in most cases gaskiya. Da wahala ka samu wanda zai kawo ma wani abu saɓanin abin da mutane suke kai, sannan ko ba a bashi wannan laƙabin na controversy ba. So gaskiya babu wani tada ƙura. Kawai yawancin abin da mutane suka tafi a kai ne, idan ka fahimci wani abu na kuskure a kai ka bayyana, sai ga kamar ka so ka canja akalan mutane zuwa wani abu. Wanda kuma muka kalla ko addinance, babu inda Ƙur'ani ya yabi yawa. Aksarun nasi kaza la yaqilun, la la kaza, duk aksarun nasu da aka faɗa ko aksaru da aka kawo, babu inda aka yabe ta, sai dai a soke ta. So yawa yawa rididi ne kawai, ba shi da wata ma'ana. To, sai dai mu ce role model, to ban san a wane ma'anar ba. Role model kamar wanda yake leading ɗina ko kuma yake ɗora ni akan cewa ka yi kaza ko kar ka yi kaza, ko kuma wanda nake kalli a matsayin jagora, ko wanda nake kwaikwaya na salo ko wani abu. To, idan muka ɗauki wanda zai gaya min in yi, gaskiya babu. Ra'ayi ne ƙashin kai. In dai na fahimta, to gaskiya ni na gama. Kuma kafin in hau kan ra'ayin da na zan bayyana fahimtata, sai na tabbatar ina da dalilan da ko sama da ƙasa za su haɗe, to ina kan wannan dalilin, ba zan sauka ba. Sannan sai na tabbatar da abin da na soka ɗin ya soku da yaƙini, ba wai da zato ba. Idan kuma wanda nake gani ne kamar wanda zai ke ɗaukan salo, ai sananne ne wannan. Wannan abu ne sananne. Babu wanda aka sani da shi kamar Malam Sarki. To kuma a dai ihtijaji, Malam Abdul Jabbar. A ɓangaren ihtijaji zan ce ya gagara. To mu kuma za mu ɗauki wannan salon nan mu ma mu gagarar, shikenan. Shi ne. Nasara ta farko shine ka faɗa a fahimta. Duk abin da kake gani gaskiya ne, in dai za ka faɗe shi a fahimta, kuma kullum a cikin isa karɓar wannan saƙon, ashe abin da kuke faɗa gaskiya ne, ashe kaza, ashe kaza, ashe kaza. To wani an taho shekara 10, shekara kaza baya, sai rana kwatsam sai ya ce ma ashe kaza kaza ne, ashe sanda kuka ce kaza ɗin nan kaza ne. To kowa yana irin nasa hangen. In wani zai iya hange abin da zai faru shekara 10, wani tunaninsa baya wuce karan hancinsa. Kowa da irin nasa baiwar. So irin wannan saƙonnin da ake samu suna ba da ƙwarin gwiwa. Idan dai har za a yi, za a fahimta, za a karɓa, to wannan babu wata nasara da ta wuce wannan. Ƙalubale kuma kullum a cikinsa ake. Babban ƙalubale shine ga abin da kai kake kalla daban, ka yi magana kake ta dalili ko abin da ya shafi karatu ko mu'amala ko irin wannan, wani kuma yana ƙasa yana bibiyar rayuwarka sai ya maka wani abu na daban. To akwai irin wannan wautar, ina kallon sa a matsayin wauta. Idan ka kawo abu, to kamata ya a ƙalubalance ka ta abu, ba ta wani abu ta daban ba. So ana samun irin wannan ƙalubalen sosai. Ko kuma ƙarairayi, wani kawai ya ce ma ai kai ɗan kaza ne. Shi abin da ya ji a ransa kawai ɗan kaza shi kenan, kai ɗan kaza ne. To abin da zai tsaya a kai kenan. Kuma duk abin da za a fahimtar da shi ba zai gane ba. Sai dai ka ƙyale shi. Wataƙil in ya je ranar hisabi ya fahimta. Shi ne kawai. Eh, ka san samun dogo da hankali sai an dace sosai.
Yana sai an dace sosai. To kuma shi zamana da shi, shi yana ɗan koya mai hankali. So wannan hankalin shine shi kuma sai yake dawowa, dan me zan koya mai hankali? Ya fi so shi lallai a ƙyale shi a yanda yake. So zan iya cewa Ali yaro na ne, kuma ni na ɗora shi akan siratal mustaqima. Sannan kuma har gobe yana biyayya. Har gobe yana biyayya. Dan ina nan ma ya mun magana, yana ta addu'a Allah ya saka da alheri. Na ce to madalla, ai ba komai. Ai duk mu ne.
To shikenan.
A to ai kamata ya fara yi kafin in yi. Sai in ba da amsa. Saboda na san zai iya inkarin abin da na faɗa. Amma in yi inkari a tambaye ni dalili zan bayar. In ga mutum ya yarda shi mutum ne yana aiki da hankali. To wannan shine basic. Ba wata baiwa da Allah ya wa ɗan adam kamar hankali. Da hankali zai gane mu'amala, da hankali zai gane addini, da hankali zai fuskanci rayuwa, da hankali zai ɗora gobensa da kyau, da hankali zai yi komai. To hankali, ina so in ga mutum da hankalinsa sannan yana amfani da shi. Da yawa suna da hankalin ba su yadda a ce suna da shi ba saboda ba sa aiki da shi. So aiki da shi shine babban abin da ni yake burge ni gaskiya. Shine in gaya wa mutum dalili, gashi yana gani ƙiri-ƙiri kuma ba shi da abin da zai ƙaryata dalilin amma ya ƙi yarda. Wannan shine ƙarshen abin da yake ban da ni. Ko ka gaya wa mutum gashi ko ta kai maƙura ka ba shi aya ko ka gaya mai abin da ba zai inkari ba amma kuma ba zai yarda ba. To wannan ya fi komai ɓata rai. Ya fi komai baƙin ciki. Kana ganin mutum zai faɗa rami, ka rasa yadda za ka yi ka ceto shi, shi ya lalle lalle sai ya faɗa ramin nan ya halaka. To shine babban takaici gaskiya. Yana ɓata min rai sosai. Yasa ɗazu na ce ni in na fahimci abu gaskiya ne, kafin in riƙe shi ina neman dalilin gaskiyar. Idan na riƙe gaskiyar, to da gaskiyar nake auna mutane. Ba sai na fara sanin mutanen sannan in san wace gaskiya suke kai sannan in nemi dalilin da zan kare gaskiyar tasu ba. A'a, da gaskiyar ita ce za ta mun validating wane kaza ne, wane kaza ne. So wannan shine major ɗina, shine abin da nake amfani da shi wajen awo. So shi yasa shi ɗan adam zai iya zama yau yana tare da gaskiyar, gobe kuma ya saɓa da ita. Wannan ajizanci ne, ɗan adam haka yake. To amma ita gaskiyar ba za ta taɓa canjawa ba, sai dai ɗan adam ɗin ya canja. To ni kuma ina kallon duk wanda zan auna ne da wannan gaskiyar. To shi yasa yau za mu iya zama daidai, gobe za mu iya. Yanzu a satin nan mun yi uwar wuta da Aliyu Samban da ake faɗa. Ya yi min rejenda, na yi masa, ya yi min, na yi masa. To duk wanda ya san, amma wannan bai taɓa komai za mu, in fact ni da shi ma bai ma yi maganar ba har yanzu. To irin wannan ni in na fahimta, to za a yi ta kai komo ne akan wannan. So gaskiya idan na fahimci abin, ina ɗora dukkan wanda zan ɗora ne akan wannan layin. Ya dace da gaskiyar da na fahimta ita ce gaskiya, da dalilin da na riƙa shi ne dalili. Idan bai dace da shi ba, to gaskiya ko wane ne ni kuma bana tsoron bayyana fa na rabu da shi. Bana tsoron bai, saboda ai ka kasance da mutum a inda kake da yaƙini ba inda kake da zato ba. Shine zai baka nutsuwa, sannan zai baka kwanciyar hankali. So wannan shine gaskiya. Shi yasa da yawa ana min wannan gaskiya, kai mun kasa gane ina kake. Kai kaza, kai kaza, yau kana tare da 'yan kaza, gobe kana tare. To ni shi yasa har yanzu ban yarda da wani suna ba. Duk sunan da za a bani wallahi ba ma yarda, ni ban ma yarda da sunan ba. A ce ɗan kaza ne yau, sai a ce ɗan kaza ne. Ko kuma in yau na taɓa kaza, sai wani ya soki wannan abun, sai ya zaton ni ɗan shi ɗin ne. Sai in mai dariya in ce to ai ni baka san ma ba ɗan shi ɗin ba ne. Kawai abin da na gani wannan gaskiya ita na faɗa a ciki, abin da kuma yake saɓanin haka na bar musu abinsu. So wannan shi ne. To gaskiya abu na farko, ƙa'ida ta da nake fara kalla shine menene abin da ake tattaunawa ko kuma zan yi magana a kai. Shine abu na farko. Menene dalili na? Wanda in na tashi ba da dalilin, Na san ba za a iya disputing wannan dalilin ba. Wannan shine ƙa'ida na farko. Shi yasa abu ne mai matuƙar wahala in na ɗauko na ƙulla a ware. Abu ne mai matuƙar wahala. Za a ce za a yi hauragiyar, za a yi mai da martani, amma ba za a yi ba. Akwai wanda nake bi bashi shekaru, wallahi har yanzu sun kasa biya. Kuma har yanzu sun kasa admitting na rubutu. So shine dai abu na farko gaskiya. Kuma na biyu shine kallon maslaha. Maslaha kuma shine ka zantar da abin da shine gaskiya. Shine maslaha. So wannan shine gaskiya abin da nake kalla a matsayin foundation. Shine ɗora al'ummarmu akan gwadaban da ya kamata a ce ana kai. Magana ta gaskiya, ba a kai ake ba. A mu'amala, a ɓangare na addini da kuma rayuwa ta ci gaba. Idan na ɗauki mu'amala, Allah ya taimake mu zamanin da muke ciki, information age, 21st century da muke ciki. Duk abin da mutum yake buƙatar ya sani, yana kwance a ɗaki zai sani, sai dai in baya son sani. To duk wanda ka gani da jahilcin wani abu a wannan zamanin, shi ya so ya zauna da jahilcin. Kana kwance a ɗaki za ka nemi duk abin da kake buƙata ka sani. Wannan kenan ta ɓangaren mu'amala. Ɓangaren addini, amfani da ake da shi wajen kaɗa tunanin mutane. A bugo can, a bugo can, duk da sunan addini. In aka zo siyasa a buga mutane da addini. Wannan yana baƙanta min rai sosai. Ya zama ba Allahn ake wa addinin ba, son zuciya ake yi wa addinin. Mutane da yawa sun zama kamar suna bautawa son zuciyarsu. Sannan ɓangaren abin da ya shafi ci gaba na rayuwa, sai mutum ya zama ya san a ina yake, daga ina yake, a ina yake, sannan ina ya nufa. Duniya ta yi nisan da ana gudu ne da speed of light, mu kuma muna gudu baya da speed of light. Irin tafiyar da muke kenan. So duk irin wannan sai mun irin muna ɗauko shi muna nunawa cewa ga fa yadda duniya take tafiya. In a da shekara 100 baya za a ɗauko wani a ce masa yau kana kwance a ɗaki za ka ga wanda yake Ingila yana kicin yana aiki, kana kallonsa kuna magana, zai ce ƙarya ne, ko kuma ya ce ai kai wanda ya yi wannan babban shehi ne, karama yayi. To yau gashi wanda ma bai ma yarda da Allah ba yayi. So rayuwan ya juya, dole sai an yi aligning, ya zama akwai hadafi na rayuwar. Me muka fahimta da inda muke, sannan menene target ɗinmu, ina muka nufa. Duk al'ummar da ya zama babu inda ta nufa kuma matasanta babu inda suka nufa na gobensu mai kyau, to gaskiya wannan al'ummar matacciya ce, ba ta da alƙibla kwata-kwata.
Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. To, ina kasuwa. Amin ya Allah, jazakumullahu khairan. Amin ya Allah.